Baba, makan nan da mun je, mun je mun yi dawafi.
Bari ta kaɗa.
Mun Safa da Marwa. Allah isa makabuliya ce.
Ya biya ka, ya baka kujerar Makka. Ya baka kujerar Makka.
Allah ba mu kuɗin zuwa Maka, ba mu samu na umara ba.
Na umarar ma in ya samu muna.
Allah ba mu kuɗin zuwa Maka, ba mu samu na umara ba. Baba, makan nan da manje.
Ai ma ka je ne? Ai ma ka je? Sai ka ce da na je.
Ya isa haka. Ya isa haka.
Kai ka ga bai
Ina so ki sani da cewa ni kaifi ɗaya ne.
Wani Sa'idu ne wannan da za ta tashi gidanku a gan shi ba? In san ƴata wa zan ɗauka in danƙawa.
Ba haka zancen yake ba, kishi ne kawai.
Rundunar 'yan sanda daban, rundunar sojoji daban, sai dai hakan bai hana a kira su ma'aikata ba ne. Ta ina ne inda rikici zai fara tsakanin mutum uku? Sai dai ma iya cewar tsantsan da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Rikici a So, Rikici a So.
Kawai mu bar gidan nan zai fi min arziki.
Ka kashe wata matsalar, wata za ta kullu.
Wannan tambaya ta jiya wacce ba ni da amsa a wajenta.
Ka yi abin da zai amfane ka, ka bar wanda zai cutar da wani.
Daidai da ni ne, duk abin da za ki faɗa, faɗa, ina jin.
Kashi na farko kenan, sai na ji na biyu.
Ina da amsar bayarwa.
Rikici a So. Ɗiba fari da ɗiba ƙarshe, sai dai na tsakiya yana iya tsantar kansa a cikin tasgaro. Ta ina ne inda za a iya magance matsalar? Ta ina ne kuma za a gane mai bakin ciki da mai farin ciki da kuma mai bakin ciki a tsakaninsu? Rikici a So, Rikici a So.
Abin da nake so ka min dan Allah, idan Abba ya dawo, ka ce masa ba ka so, don ni ma ba na so.
Gaskiya ba zan iya taɓa ganin Alhaji ki ce masa ƴarsa ba ta yi min ba.
To ka ce an yi maka mata a ƙauyen ku.
Gaskiya ba zan taɓa yi wa iyayena ƙarya ba.
Rikici a So. Samun nutsuwa da kwanciyar hankali ga abin da ya kwanta maka a rai, sai dai kuma ana iya barin abu ne saboda babu daɗin zama da shi. Ta ina ne inda za a gane wanda ake zaɓa? Ta ina ne inda za a gane wanda aka yar? Kuma shi mai hankali a ina ne inda yake gano lalacewa da kuma gyaran abu? Masu iya magana na cewa shi dai mumini ba a iya cizon sa a rami su uku. A ina ne inda za mu fahimci hakan? Rikici a So.
Ko da kunka na zauna ne?
A kasan shi mai guri ko da ya tashi idan ya je dawo, dole wanda ya ke a gurin ya tashi ba shi gurinsa.
Ka zauna.
Rikici a So. Mashirin wannan shirin Abba Akuri, wanda ya bada umarni Musa Adam Ramos. Ku yi subscribe a tashar mu ta Ramos Hausa TV, a inda za mu riƙa saka muku wannan shiri daga ranar Juma'a misalin ƙarfe 8. Kar ku bari a baku labari. Rikici a So.
Ina da ciki.
Kai, haba Sadiya.
Ai da saura a hakan da kake gani na. To ina da ciki. Idan ka san za ka aure ni, ka ce kai ta mun shine mafita.
Kai, wasa ne wannan.
Ai yanzu aka fara wasa.
Rikici a So.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Fatima Ahmad Adam, wacce aka fi sani da Fati Zinariya. Ina ma abotan kallon YouTube? Ku yi maza maza ku garzaya YouTube ɗinmu mai suna DZ Hausa TV don kallon sabon fim ɗinmu mai suna Matafiya. Kada ku bari a baku labari, domin fim ɗin ya bada gudunmawa mai kyau ta kowane ɓangare. Masoya, mun gode sosai, muna muku fatan alkhairi.
Sunana Maimuna Musa Abdullahi, wacce kuka fi sani da Sabuwar Safara'u a cikin shirin Kwana 90. Ku ci gaba da kallon tashar DZ Hausa TV domin ba ku nishaɗi da ƙayatarwa. Na gode.
Wai shin Safara'u, me ya burge ki kika shiga shirin wasan Hausa? Wayannan su ne suke bai a ɓangaren iyaye fa?
Bangaren iyaye maza, to zai wuce in ce ma ni cikin wanda suke burge ni ba Rabi'u Rikadawa. Acting ɗinsa yana burge ni sosai da sosai.
Ɓangaren iyaye fa mata?
Eh, ai na kasu shine na ce ma Asma'u Sani.
Ok, Anti Ma'u kenan. To yayin da ka shiga wannan masana'anta ta Kannywood, Wanne ƙalubale ka riska? Ka san aka yi ana ganin kamar 'yan fim 'yan iska ne, duk wani iskancin aka ɗauko sai a ce ɗan fim ne ko 'yar fim ce. To lokacin da za ka fara, wani ƙalubale ka riska? Ko kawai lokacin da ka ce za ka fara an yadda kawai ka je ka fara, ko a'a ka riski wasu ƙalubalai?
Eh to, an zo gurin ka zo da babban magana. Ai ita rayuwa da kake ganin ta ba ma wai sai lallai masana'antar Kannywood ba, duk inda kake rayuwa, walau makaranta, walau anguwa, walau cikin gida, walau ina ne, dole ne baka rasa mutumin arziki da mutumin kirki, kowa da yanayin kalar tarbiyyarsa. Gaskiya lokacin da zan fara harkar fim a gida, ko da na zauna da iyayena muka yi shawara da su, ba su kalubalance ni akan komai ba, kawai sun ce min cewa su sun san irin kalar tarbiyyar da suka bani. Don haka duk inda zan je kan na manta cewa ni musulmi ne. Kuma sannan kan na manta da darajar gidanmu da irin kalar tarbiyyar da suka bani, kuma kan na sauka daga kan addinin musulunci, sannan kuma in riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa, kuma abin da muka.